Ta Kano, gwamna ya ƙirƙiro masarautu, wanda yake dai shine the issue. To, dalilin da ya bayar na ƙirƙiro da masarautun nan, shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Wannan shine kawai maganar da ya kamata a yi. To, ni a ra'ayina, abin da gwamna ya yi ba daidai ba ne, saboda ya saɓa wa constitution na Najeriya, kuma ya saɓa wa ƙa'idar sarauta, wato custom, al'adun jama'a. Wannan abu da ya yi ya saɓa. Bisa ga wannan dalili, ya yi shi ne saboda ya ce shi an zaɓe shi a matsayinsa na gwamna, saboda haka yana da ikon ya komai. To, yanzu kuma an zaɓi wasu, su ma kaga wannan ikon da ya ce yana da shi, su ma suna da shi. To, abin da ya kamata a duba shine, me yasa na ce bai dace ba a tsarin mulki da kuma al'ada? Na farko, a tsarin mulki, Najeriya dai ba monarchy ba ce, saboda haka ba wani mutum da zai zo ya ƙirƙiri wani abu na sarauta amfani da demokradiyya. Wannan ya saba. Menene ya sa su wa'annan masarautu suke nan yadda suke yanzu? Dalilin Bature ya zo ya tarar da su, Bature kuma da zai tafi ya bar su. Saboda haka su wanda suke kan sarautun nan, they have a claim, so za su ci gaba da riƙe wannan claim ɗin nasu tun da haka aka gansu. To, amma ka zo ka yi amfani da tsarin mulki ka ƙirƙiri masarauta ko ka ƙirƙiri chiefdom ko ka yi waye, wannan ya saba, saboda ya saba wa spirit na republic. Najeriya ba monarchy ba ce, republic ce. Constitution ɗin Najeriya ya ce kada a yi bambanta mutane, a ɗauki wani abu a ce sai ɗan wane ko jikan wane. To, kaga ba za ka kawo shi ba kenan. Ita kwa sarauta ɗan wane da jikan wane ne, na gada ne. Saɓanin abin da yake a tsarin mulki. Tsarin mulki cewa yayi every citizen shall have equality of rights, obligations and opportunities before the law. Saboda haka idan kai doka ka ce wannan dokar sai wane ko ɗan wane, kaga ka yi denying wani opportunity na samun wannan aikin wanda yake public office ne, za a ɗauki kuɗin al'umma a biya shi. To, saboda haka wannan ya saba doka. Kuma constitution nan dai still ya faɗa cewa no citizen of Nigeria shall be subjected to any disability or to deprivation merely by reason of the circumstances of birth. To, wannan ka zo ka ce na yi doka na ba da wani office sai ɗan wane jikan wane zai yi, ya saba. Amma shi Bature da ya zo ga wannan, ya yi abin da ya yi, kuma da zai tafi ya bari. To, amma yanzu wannan ya saba, kuma akwai ruling na Supreme Court da wasu suka je suka tabbatar da wannan. To, saboda haka kaga a doka babu. To, al'ada kuma fa? A al'ada su wannan masarautun, sai ka duba mai tarihinsu. Tarihinsu dai jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ya zo ya raba tutoci, mutane suka yi jihadi daidai abin da za su yi suka yi, aka ba wasu sarauta. Saboda haka wannan Shehu Dan Fodiyo ne ya ƙirƙire ta. To, yanzu jihadi kai ka ƙirƙiri wannan? Kaga babu. To, saboda haka ya saba wa wannan ka'idar. Kuma da shehun nan ya jihadi, akwai mutanen da ya ba su a dalilin wannan, suka yi ta yi har kusan shekara 100, sannan Bature ya zo ya karɓa. Da Bature ya zo ya bar su, yake ba gidajensu. To, amma shi Ganduje da ya zo ya dokarsa, sai ya canja wannan abin. Me yasa na ce ya canja? Saboda akwai tsarin da ake bi ake yi. Tsarin kwa shine, misali yanzu a dokarsa ya zo ya ce duk wanda zai yi sarkin Gaya sai wanda yake ɗan gidan Abubakar Sayyadi. To, kaga wannan ya saba wa tsari na jihadi. Saboda me? A lokacin da aka yi jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, an fito da mutane sun yi yaƙin nan, gidaje daban ne, da gidaje mutum 14 ne suka yi sarauta a Gaya, kuma ga gidajen da suka fito daga shi. Akwai wanda yake Baturanke ne, akwai Bazakire, akwai Jobawa, akwai Kurawa. To, amma Ganduje ya zo a dokarsa sai ya ce sai 'ya'yan Abubakar Sayyadi daga zuri'ar Kurawa. To, kaga wannan ya saba wannan tradition. Sannan a Ƙaraye, ga su da kansu mutanen Ƙaraye, ga littafin da suka yi, sun faɗa cewa Gidaje huɗu ne suka yi sarautar Ƙaraye sakamakon jihadin Shehu Ɗan Fodiyo. Amma Ganduje da ya zo dokarsa sai ya ce gidan ɗaya ne tak. A shafi na 73 a cikin wannan littafin sai ya ce gida ɗaya ne tak suke yin wannan sarauta, gidan Sarkin Ƙaraye Abubakar. To kaga wannan ma ya saba ibin ita kanta dokar tasa da yi. Sannan kuma a tsari na tafiyar da wannan al'ada da aka gaje ta tun daga lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, akwai mutane da suke hawan hawa na ƙa'idar sarauta, wanda suke 'ya'yan sarki da wanda suke hakimai, sannan da wanda suke dagatai. To Ganduje sai ya zo ya ɗauki wanda suke hakimai ya mai da su ƙarƙashin dagatai, saboda wannan sarakunan da ya mai da su sarakuna asalin su manyan dagatai ne, ko ana ce musu territorial chiefs. Kuma a ƙa'ida akwai tsarin da ake da shi na hierarchy, wato hawan hawa a Kano, daga waziri, galadima, har ka je ƙasa. To Makaman Kano shine na shida, Sarkin Gaya shine na 46. Amma Ganduje da ya zo sai ya ce ya mai da Makaman Kano ƙarƙashin Sarkin Gaya, wanda yake asali kakannin Makama su suka yi jihadi, suka ɗauki wannan garin ma suka ba mutanen Gaya, su suka jagoranci jihadin. To amma yanzu sai Ganduje ya canja ya kawo wani abu daban a cikin dokarsa tana nan. Sannan Gandujen nan da ya zo ya canja yadda ake zaɓen sarki, sai ya zo a ƙa'idar da aka kafa ba a cewa ba a taɓa raba gidan Malam Jibir na Yola da Malam Abdulrahman Goshi, gidan Malam Bakatsine da Malam Sa'idu yan uwa ne. Amma shi a dokarsa sai ya zo ya ce a'a, wanda zai yi sarautar Madaki sai lalle ya fito daga gidan Malam Jibril, wanda zai yi sarautar Makama sai ya fito daga gidan Malam Bakatsine. To saboda haka duk tsarin da ake bi na tabbatar da zaman lafiya da al'adu, Ganduje ya rusa shi a wannan dokar tasa. Shi yasa muka ce dokarsa ta saba constitution, saboda a constitution ba za ka ƙirƙiri sarauta ba. Ta saba wa al'ada, saboda al'ada yadda ake yin sarauta ga ƙa'idoji bai yi ba. Saboda haka abin da ya dace a yi, tunda ya ce demokradiyya ce ta sa ya yi wannan abin da ya yi, to yanzu kuma an zo wata demokradiyyar sai ta yi amfani da abin da ya amfani da shi na majalisa ta rusa wannan doka, ta ce a koma kafin ya yi dokokinsa yadda ake da. To dawo da Mai Martaba Sarki Sunusi shine daidai, saboda ba daidai aka cire shi ba, kuma an ɓata tsarin gidan Dabo. Saboda a gidan Dabo tun da aka fara ba mutane ba su haɗa kai da wani bare don a cutar da ɗan uwansu. Lokacin da Sardauna ya cire Sa Muhammadu Sanusi, wanda aka ɗauko ba a yi wannan abin da shi ba aka bashi, sai aka ɗauko baffansa aka bashi. Lokacin da suka zo za su yi Moffat, ɗan iya Aminu ma ƙin goyon baya ya ba su saboda ya ga manufarsu. To amma yanzu wanda aka yi wannan abin da su, da su aka haɗa baki aka ƙirƙiri masarautun nan, kuma har suka je suka karɓa. To saboda hakan ana so a gyara, sai su tafiyar su, sai a dawo da wanda aka zalunta. Kuma lokacin da mahaifinsu yana sarki, 'yan uwansa wanda suke suna da ƙarfi duk goyon baya suka bashi, babu wanda ya haɗa kai da maƙiyansa. Masu ƙarfi su ne Galadima Tijjani Hashim, Ciroma Aminu Sunusi, Ɗan Iya Ado. Akwai wata interview da Allah ya ji ƙarai ɗan masanan Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule yayi, tana nan tana yawo, inda ya faɗa ya ce an yi wa Galadima Tijjani Hashim tayi cewa za a cire sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a naɗa shi, ya ce in cire shi za ku yi bana so. To wannan shine duk wanda za a haɗa baki a cire wani da shi, kaga ba zai ce dan an zo ana son a yi gyaran nan a bashi ba, ya ci gajiyar abin da aka bashi. Da aka yi musu tayi sai su ce ba sa so, su gidan Dabo ne, duk wanda yake yi meye laifinsa. Shi ma Sarkin Kano Ino abin da ya sa ya karɓa, ai shi Sarki Sunusi ne da kansa ya ce ya sauka, ba ma cewa aka yi sauka ba, shi abdicating yayi. Shi ko wannan takardar wasiƙa suka rubuta masa suka ce sun cire shi bisa ga wani dalili nasu na siyasa. To yanzu siyasa za ta gyara, me laifin wannan?
To kana ganin dawo da shi Sunusi na biyu ba zai sake raba kawunan gidan Dabo ba?
Haɗa kan gidan Dabo ma zai yi, saboda za a dawo da masarautar baki ɗaya gida ɗaya. Amma yanzu An raba, an je an yi Bichi, an tafi ƙauye an yi sarki a ƙauyuka. Amma idan Sunusi zai dawo, Kano guda ɗaya ce, sarki ɗaya ne. Haka Bature ya zo ya tarar da mu, haka ya ba da mulki. Saboda haka ba wanda zai amfani da wani constitution, yi amfani da demokradiyya ya zalunci constitution, saboda constitution bai baka iko ka ƙirƙiri masarauta ba. Akan wannan muke.
Ai akwai kamar Zamfara, akwai sarakuna da yawa, a Jigawa akwai sarakuna da
To, wannan ruwansu, su ne suka ga dama za su yi. Amma mu a Kano mun yadda da abin da constitution ya ce, a kansa muke, cewa baka da ikon da za ka ƙirƙiri masarauta saboda za ka bambanta mutane, rights ne na mutane. Wannan su kuma wanda suke sarauta nan, they have a claim, suna da claim tun kafin Bature ya zo. Yanzu kai ba za ka ƙirƙiri wannan claim ɗin ba. Akan wani doron abu ka ɗora shi? Doron son zuciyarsa ya ɗora Ganduje. Saboda haka doron son zuciyarsa ɗin nan shi za a yi fatali da shi. Ba wai wani abu kawai yana so da shi da wasu mutane ya yi musu. To, saboda haka ya yi musu ne a dalilin cewa an zaɓe shi a matsayin gwamna. To, yanzu an zaɓi wani gwamna, shi ma sai ya yi abin da ya ga ya dace da shi. Me laifi? Dama haka demokradiyya take ai. Abin da ake kira demokradiyya, sheer impermanence of situations, abubuwa suna canjawa. Saboda haka yanzu abu ya canja, wani ya zo ba Ganduje ba, zai gyara abin da ya lalata.